Dole ne shugaban INEC Joshua Amupitan ya yi murabus daga muƙaminsa ko kuma a kore shi. Matsayar ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC kenan, wadda ta sake yin kira da a kori shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC, Farfesa Joshua Amupitan, bisa zarge-zargen nuna wariya da kuma rashin adalci. Kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a wata sanarwa, ta jaddada matsayinta na cewa dole ne a sauke shugaban hukumar daga muƙaminsa, tana mai nuna damuwa kan yadda ake tafiyar da harkokin zaɓe. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar na da ƙorafi kan wani kundi mai shafuka 80 da Farfesa ya rubuta, wanda ta ce wasu ƙasashen waje sun yi amfani da shi wajen jingina zargin kisan Kiristoci a Najeriya. A wata sanarwa da ta fitar, MURIC ta zargi Amupitan da nuna wariya ga Musulmai da kuma yaɗa bayanai da ta kira marasa tushe kan batun rikicin addini a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma ce abin takaici ne yadda gwamnatin tarayya bata ɗauki mataki ba duk da kiraye-kirayen da ƙungiyoyin Musulmai suka yi na a sauke shi daga muƙaminsa. Ƙungiyar ta buƙaci Farfesa Amupitan da ya sauka daga muƙaminsa idan gwamnati bata ɗauki mataki ba. Tana mai jaddada cewa zarge-zargen da ake masa sun isa su janyo damuwa ga haɗin kan addinai da dimokuraɗiyya a Najeriya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.